An maka jarumi Abdullahi Amdaz a gaban kotu bayan ganawar 'yan Kannywood da hukumar Hizba, inda aka aike wa da jarumin wannan takardar ta sammaci kamar yadda kuke gani, wanda ya karɓe ta hannu bibbiyu a wannan rana, wanda awanni kaɗan bayan karɓa kuma ya dawo ya bayyana cewar san bai amince da wannan takarda ba.
Dalili da ya sa ni na da iyaye, na da abokan arziki, kuma na da mutunci a cikin al'umma, ba zai yiwu wani haka kawai ya zo masana'antar da nake sana'a ya kuɗin goro ko ya faɗi mafiya akasarin mutane ga wasu ɗabi'a su wacce ba su dace da al'ada da addini ba, kuma na cikin wayannan mutanen, saboda kawai san rai irin nasa sai in ja baki na ne shiru ba tare da na tafi neman hakkina. Wannan shine dalili gaskiya da yasa na shigar da wannan ƙara.
Tun da farko dai mai shirya fina-finai a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Mustapha Ahmad, wanda aka fi sani da Alhaji Sheshe, shine ya maka jarumi Abdullahi Amdaz a gaban kotu kan zarginsa da ƙoƙarin ɓata wa 'yan Kannywood wanda yana daga cikinsu suna. Alhaji Sheshe yana mai bayyana cewar shi mazaunin Kano ne da mata da iyalansa duk suna Kano, kuma sana'arsa ce a wannan masana'anta ta Kannywood. Don haka wannan bacin suna da Abdullahi Amdaz ya zo ya yi a cikin wannan masana'anta, san ba zai iya amincewa da hakan ba. Wannan dalili yasa ya ɗauki mataki tare da buƙatar Abdullahi Amdaz cikin awanni 48 ya fito ya janye kalamansa.
Sunana Mustapha Ahmad, wanda aka fi sani da Alhaji Sheshe. Dalili da ya sa ni na yanke hukunci a karan kaina kuma da kamfani na shine ni mutumin jihar Kano ne, dan cikin gari, kuma ina da family, ina da iyaye, ina da abokan arziki, kuma ina da mutunci a cikin al'umma. Ba zai yiwu wani haka kawai ya zo masana'antar da nake sana'a ya kuɗin goro ko ya faɗi mafiya akasarin mutane ga wasu ɗabi'a su wacce ba su dace da al'ada da addini ba, kuma na cikin wayannan mutanen, saboda kawai san rai irin nasa sai in ja baki na ne shiru ba tare da na tafi neman hakkina. Wannan shine dalili gaskiya da yasa na shigar da wannan ƙara. Kowace masana'anta irin tamu da shugabanni, sannan kowane mutum da yake cikin masana'antar, inda producer ne shi, yana da kamfani, yana kuma da ma'aikata a ƙarƙashinsa. So na zaɓi na yi wannan abin saboda tarnishing image ɗin na aka yi ni karan kaina na gani, ba ƙungiya ba. Saboda haka kowa daga cikinmu yana da ikon yin ƙara, ƙungiyar ma tana da ikon kai ƙara. So na fara yin wannan abin ne kafin ƙungiyar, kuma sai da na tuntuɓa kuma na san yadda za a yi na ɗauki mataki da kaina. Ina da wannan yancin, shi yasa na shigar da wannan ƙara. Mutumi na ne, yana girmama ni, duk inda muka muna hira, muna gaisuwa ta mutunta juna. Hasali ni ba mu taɓa samun wani saɓani da shi ba, illa dai kawai duk mutumin da yake so ya ci zarafin abin da kake yi, ko addini ya baka damar duk lokacin da mutum ya zo kan kasuwancinka zai taɓa mutuncinka, so matuƙar kana da yadda za ka yi ka kare kanka. A ƙwarai kuwa, ai abu ne wanda ya yi ba daidai ba, ya yi fitar kalami za a ce kenan, kuma ni nake da yakinin cewa ba gaskiya ya faɗa ba. So idan ya zo ya karɓi kuskurensa, zai ai ba haushin sa nake ji ba, ko ba wani matsala ce ni tsakanin da shi ba. Ko yanzu da za mu shari'a da shi, idan na gan shi za mu gaisa, za mu yi fira.
Sai dai shi ma a hannu guda Abdullahi Amdaz bayan karɓar wannan takarda, kamar yadda kuke gani, ya rubuta a shafinsa cewar ya amince da wannan takarda, ko da cewar ya bayyana cewar babu wanda ya isa ya sa shi ya fito ya janye waɗancan kalaman da ya furta su akan tafarkin Ubangiji. Inda awanni kaɗan kuma ya dawo ya sake yin wannan rubutun, yana mai bayyana cewar wannan takarda da ya karɓa da farko ma ya yi kuskure, domin ko yanzu bai amince da ita ba bisa kusakuran da aka samu a cikin wannan takarda. Dan za ku iya tunawa, tun a wancan Litinin da ta gabata ne hukumar Hizba a jihar Kano ta gayyaci 'yan Kannywood, wanda wasu daga cikinsu suka bayyana a gabanta. Inda a wajen Abdullahi Amdaz ya bayyana wasu kalamai akan wasu daga cikin jaruman masana'antar Kannywood da daraktoci da sauran ɓangarori na masana'antar. Yana mai bayyana cewa akwai kusakurai da yawa da ya kamata a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen gyarawa.